أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kama yau ranar Lahadi, watan Rajab na da kwana 5, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1443, ya dace da watan Fabrairu na da kwana 6, shekarar haifuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2022. Muna tare da littafin da aka ce mai Umdatul Ahkam na Ashai Abdulgani Al-Maqdisi, wanda yake na muna bayanin abin da yake ya shafi rayuwarmu na yau da kullum, wa khasatan abin da yake ya shafi addininmu. Muna cikin babu istiqbalil kibla, babu istiqbalil kibla, babi na huskantan alkibla. Mun yi mai shimfida wancan sati, yau za mu tashi kan farkon hadisin da ke karantar da mu idan za a yi sallah ana fuskantar alkibla ne. الحديث 65 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح على ذار راحلته حيث كان وجهه، يومئ براسه، وكان ابن عمر يفعل. وفي رواية كان يوتر على بعيره. ولمسلم غير أنه لا يصلي عليها المكتوبة. وللبخاري إلا الفرائد. Wanga hadisi kai ma za ka gane ne wa haftan yan wayenmu da ke kasan waje, sallan da yake ana yi a cikin mota, mutum zai fita wani gari zuwa wani gari, shi ya yi sallah a cikin mota. Wannan sallan da yake ana yi filakika an darura in ta dauro ana yin wannan sallah, amma mafi yawancin sallan da don Allah ke yi kan taguwan shi, shi ne kan rakumin shi, to mafi yawancin sallan nafila ne. Amma sallan farilla mafi yawanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sauka kan taguwan ne sa'an nan ya yi sallah. Wanga shine bambanci tsakanin sallan farilla da me da nafila wurin yin shi. Amma sallan farilla in ya dauro, saboda tsoron kada mutum yana cikin mota ya mutu, lokacin sallah kuma ya wuce shi, to wannan lokaci ne yake yin sallah. Amma yan wayenmu da ke kasan waje sun doke shi ma al'ada, kaman ina cikin mota, ina cikin mota, cikin jiya ma cikin mota na yi sallah, gobe kuma cikin mota ya yi sallah, saboda neman abin da za a cin ga. Allah ka yassare muna arzikin mu garin mu. Allah ka yi muna haka nan. Ku da ke kasan waje kuma muna muku addu'a, Allah ka rufa muku asiri, shigan ku da fitan ku Allah ya kiyaye ku, ya kiyaye addinin ku, ya kiyaye mutuncin ku. Amma a fara gabatar da addini kan komai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljanni ba shi dai saboda abu ɗaya, shine bauta. Za ka rashi komai cikin duniya, in baka rashi Allah ba to ba abin da ke ka rasa. Za ka samu komai cikin duniya, in ka rashi Allah to ka rasa komai a cikin duniya. Ana Abdullahi Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, da shi da baban shi Sayyidina Umar duk sahaban Annabi Muhammad ne, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusabbihu ala dhari rahilati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, yusabbihu, yusalli, yana sallah ala dhari rahilati, akan bayan taguwan shi. Haithu kana wajuhu, duk inda huskan wannan taguwan ta huskanci, wurin manzon Allah ke huskanta yayi sallah.
Yu'mi'u bi rasihi, amma yana nuni da kanshi, ma'ana in yana zamne kan taguwa, in zai yi rukuyi shi dan duka da kanshi kadan, mana yayi rukuyi kenan. Wa kana Ibn Umar yaf'alu. Abdullahi Ibn Umar kuma da yake shi duk abin da manzo Allah yake yi shi ma yana ƙoƙari yana kamantawa. Dazu da zan gano nake ba da labarin Abdullahi Ibn Umar, nace saboda sabon son sunnan shi ma, shi yana yawan azumi ranar Litinin, yana yawan azumi ranar Alhamis. In zai yi buɗe baki saboda son sunnan manzon Allah, in zai buɗe baki ba da matan ake buɗe baki da ita, ka san an yi ta kenan ko? Allah ya sa mu dace. To so shi yana kamanta sunna, to shi ya kama manzon Allah yana sallah kan taguwan shi, to shi ma yana yin haka nan. Wa fi riwayatin kana yutiru ala ba'iri, manzon Allah ya kasance yana witiri akan taguwan shi. Wanga na nuna muna witiri ba wajibi ba ne, saboda sallan wajibi manzon Allah bai yin shi kan me? Kan taguwa, mana bai yin shi cikin lore. Jama'a lura da abin da muke faɗiwa sosai. Wali Muslim, riwaya Muslim, gaira annahu la yusalli alaiha al-maktuba, yana sallan nafila akan taguwa amma bai sallan farilla akai. Buhari ya ce illa al-fara'id, in baka san maktuba ba shine sallan farilla. Kaga ruwayan yayi yawa ko? Yana sallah kan taguwan shi amma bai sallan farilla akai. Bi mana cikin lore kana iya kai sallan nafila, amma sallan farilla ya kamata kai me? Ya kamata ka sauka, shi in ya zama labudda lokacin za ka yi. Wannan shine abin da malum masu ka faɗi. Garibul hadis yusabbihu ala dhari rahilati, at-tasbih huna yurad bi salatu nafila. Ai kun gani ko? Abin da aka yi shine sallan nafila. Min tasmiyatil kulli bi ismil ba'd, min bab itlaq al-juz'i wal murad bihi al-kull. Yayi amfani da wani abu ne amma abin nufi dukkan abin ake nufi, saboda a cikin sallah akwai tasbih ko ba tasbih? Ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Ya ku wanda ku iman da Allah ku yi rukuyi, ba fara sallah ba an yi rukuyi, wasjudu ku yi sujada. Mana ya ambaci wani abu ne cikin sallah mai amfani, amma abin da yake nufi sallah duka. Wanga na nuna maka cewa yin tasbihi cikin sallah yana da matukan amfani. Subhana rabbiyal azim a cikin rukuyi, mazhabin Imamu Abu Hanifa, mazhabin Imamu Shafi, subhana rabbiyal azim, mazhabin Imamu Malik da mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kowane kai yayi me yayi, balle ma karin ma yafi. Wa ziyadatu sika maqbula. Wancan sati mun yi wannan karatu, inda akwai ka'ida in na faɗi shi ka sa alama. Wa ziyadatu sika maqbula, idan amintacce in yayi kari ana karɓa, balle ma in amintaccen ya zama sahabi na Annabi Muhammadu. Mala ya ce wa kad khussatin nafila bismi tasbih, an keɓance nafila da sunan tasbih, yusabbihu. Qala Ibn Hajar wa dhalika urfun shar'i, wanga al'ada ne na shari'ar Annabi Muhammadu. Yana iya doki wani abu kankani ya bayar kan abin ganga. Kamar da ya ce wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum, ay ja'alu anamilahum fi adhanihim, amma sai ce asabi. Idan ana kiran shi su doki ya sun sunga shi su saka cikin kunnen su, ya sa ya iya shiga cikin kunni. Abin da ake nufi shine gaban yasa. Shoshishin Qur'ani akwai irin shi da yawa ko? Jama'an nan yana fahimta na ko? Abin nufi wani abu kankani amma an doki babban duka an fati. Al-maktuba yani as-salawat al-khams al-mafruda, sallah lokaci biyar shi ake ce ma al-maktuba, li'annaha maktubatun ala kulli muslimin aqil, saboda an riga an rubuta shi an tabbatar da shi akan dukkan mutum musulmi. Kuna fahimta na ko? Ar-rahila annaka allati tasluhu li an turhala, shine taguwa wanda yake ta cancanci a yi tafiya da ita.
To shi manzo Allah na kan taguwar rakumin shi, shi yi sallar nafila. Amfanin da muke samu cikin wanga hadisi, jawazu salatin nafila fi safari ala rahila. Ya halatta a yi sallar nafila a cikin halin tafiya a kan taguwa. Bi ma'ana ya halatta a yi sallar nafila a cikin mota kenan. Idan kana cikin hali na tafiya, babu laifi ka yi sallar nafila a cikin mota. Wa fa'ala Ibn Umar, wa fi'lu Ibn Umar lahu aqwa min mujarradin riwaya. Aikin da Sayyidina Umar yayin nan ma ya fi ƙarfin ma a ce ruwaya kawai ne. Da ce malami ya rawaito hadisi ma ce ana yi, da Sayyidina Abdullahi bin Umar a ce shi ma ya yi, an fi ma aiki da abin da yake shi ya yi, saboda ya ga manzon Allah ya yi, shi kuma ya yi me ya yi, ba ya ce manzon Allah ya ce a yi ba ne ma. Jama'a na fahimta ko? Aiwa. Da saboda shi yanda kadin yake kenan. Abin da nake so a ringa tarkiz shine sallan nafila, sallan nafila. Sannan na biyu, zabal Imam Ahmad wa Abu Thawr ila istiqbal al-qibla hal ibtida'i salat. Amma Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Thawr a cikin malaman fiqh sun je cewa fuskantan alkibla wajibi ne lokacin da mutum zai fara sallan nafila. Bai mana idan mutum zai fara sallan nafila in yana cikin mota ko kuwa yana kan rakumi, ya kamata ya bar rakumin ta fuskanci alkibla, sannan ya yi kabara. Lokacin in ya juya da ita babu me, babu laifi. Jama'a na jana fahimta ko? Li hadisi Anas min annahu kana sallallahu alaihi wasallam idza arada an yatatawwa fi safar istaqbala binaqatihi al-qibla. Imam Ahmad bin Hanbal ya kafa hadisi da wanga ya kafa dalili da wanga hadisi, shine hadisin Anas bin Malik, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana nufin yayi sallan nafila yana cikin halin tafiya akan taguwa, yana fuskantar da taguwan ne ta fuskanci alkibla. Summa salla haisu wajjahu rikabu, sa'an nan duk inda likafan shi ko kuwa inda ragaman shi ya juyar da shi duka shi ya juya. Mana lokacin bayan ya riga ya yi kabara, duk inda igiyan rakumin ta juyar da shi, shi ma ya me? Shi ma shi ya juya. Jama'a ana fahimta ko? Eh, saboda shi yana ya huskanci alkibla. Yanzu menene likafan ko kuwa yani linzaminta, rikab kenan, linzamin. In abin ya kai ya kamata a juya ne, rakuman da kansu dai kana tafiya da su sun san ya kamata ga hanyar gida, ga hanyar da manzo Allah ke nufi. Ko kai ma kana da rakumin kamar haka nan da wani. To shi da ya riga ya juya, shi manzo Allah shi kuma ya juya, amma farkon al'amari yana fuskantar alƙibla ne. Akan haka ra'ayin Imam Ahmad bin Hanbal, in ma an yi nafila ma akan halin tafiya, ana kuma cikin lori ko ana cikin ko ana kan taguwa, ya kamata a yi me? A fara fuskantar alƙibla farko. Wa zahirul hadith al-umum, amma zahirin hadisin al'umum ya gama kowane sallah, sawawan sallan menene, sallan nafila ne ko sallan me, saboda sallah duka sallah ne. To amma idan ka duba hadisan yadda yake zuwa, ka gano cewa an keɓance sallan menene, sallan nafila ne. Sa'annan na uku, adamu jawazil farida ala rahila bila darura. Haka malam ya fari, ya ce rashin sallan farilla akan taguwa bila darura, ba da wani darura ba, shi dai in darura ya kama ka dole bayan da za ka yi. Kana ganin shi na buga maka misalin nan, kana ganin hey, kafin lorin gai saya shi cikin dare fa ko gobe fa ga sallan magarba ga sallan lisha, yanzu ya za a yi? Darura ya kama ka yi me? Ka yi sallah. Wannan lokacin ba batun ma fuskantar alkibla ba ne, kamar yadda yake jumhurin maluma su ba shi an fuskanci alkibla ba. قال العلماء لئلا يفوته الاستقبال, an ce kada ya yi wasa ya yi sallah akan rakumi sallan farilla, saboda ba don sauran ba, saboda kada fuskantar alkiblan nan ya sere mai.
Saboda fuskantar alkibla wurin sallan farilla menene? Wajibi ne. Kuna fahimta na jama'a? Aiwa. Fa innahu yafutu dhalika wa huwa rakib. Amma in yana kan abin hawa, wanga ya sere mai. So shi bai yiwuwa a yi sallan na farilla akan rakumi ko a cikin mota, shi in ya zama halin kaka ne kai bayan da za a yi. Amma inda darura min khawfin, amma cikin halin darura, saboda kuna tsoron makiya, au me zana, au sailin, ko kuwa a'a, yani ambaliyar ruwa ne, ruwa ne kawai ya zo ya kama kuna sallah, kun fara sallah gaba ɗaya ruwa ya fasa wani wuri. Yanzu ba batun fuskantar alkibla za a yi ba, za a fuskanci inda ba ruwan ne, kan ruwa kuma ya zo ya kwashe ku. Mala ya ce fa sihu, wannan lokaci ya halatta, kama sahat bihi al-ahadis, kamar yadda yake hadisai sun riga sun zo, idan darura ya zo haka nan mutum ya yi sallan farilla ko da ma yana cikin mota. Sanan na huɗu, annal ima huna yaqumu maqamar ruku'i wa sujud. Nunin da manzon Allah ke yana kan rakumin shi, in zai yi rukuyi shi idan yi nuni kadan, shi duka kadan. Mala ya ce shi ke tsayawa matsayin rukuyi, shi ke tsayawa matsayin kuma sujjada. So shi ina zamne in zai yi rukuyi shi idan duka kadan, in kuma zai yi sujjada kuma shi bar ya kara zuwa kasa fiye ga yadda ya rukuyi. Sannan na biyar, anna qiblatal mutanaffil ala rahila hiya alwijhatu allati huwa muttaji'un ilaiha. Malam ya ce wai alkiblan wanda zai nafila akan taguwan shi ko a cikin loren shi shine inda rakumin ta huskanta, ba alkibla sosai ba. Kun fahimci jama'a? Sabanin wa? Sabanin Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Saur, Abu Saur. Na shida, mala ya ce cikin wanga hadisi muna fahimta annal witra laysa biwajib, witri ba wajibi ba ne. Me yasa? Haisu sallahu alaihi salatu wassalam ala rahila, saboda manzon Allah ya yi shi akan rakumi. Mafi yawancin sallan farilla bai yin shi kan me? Kan rakumi, shi dai sallan nafila. To inda dai tunda an samu manzon Allah yana yawan yin sallan witri akan rakumi, ya nuna cewa sallan witri ba farilla ba ne. Na shida, annahu kullama uhtija ila shay'in dakhalahu at-taysir wat-tashil. Muna fahimtar cewa duk lokacin da ake bukatan abu ana yawan yin shi, to sauƙi na shiga a cikin shi. Nafila ana son yawan yin shi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana bai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni, amma da yawan nafilfili. Ai mutum balil insan wala nafsi basira, kana iya ka zamna shekara 10 da yake ya wuce, eh Allah na gode maka da baka kashe wani lokaci ba, shi ga nafilan ka kuma ya me ya karu, saboda shekara 10 nan da ka mutu da yanzu ban san da kake ba, saboda lokacin kanka na hayaki, baka ji baka gani, duk inda ake siya kana wurin, sallama da wahala kake yin shi. To shi Allah bai kashe ka ba. Ashe yawancin rai nima ne ko? Allah bai kashe ka ba, shi yau ka gane kuskuren ka ka gyara. To an ka tuna da na jiya na ya kamata na filfilin ka yi mai yayyawa. Shi ma ya ce idan ana buƙatar abu shi sauƙi ya shiga cikin shi, saboda shi nafila ana buƙatar shi, amma sallan farilla in lokacin shi bai kai ba kai saka yi shi ba. Sannan banda wani mala ya ce wa hadha min badi altafillahi almutawaliya ala ibadi, wanga wani abu ke na tausan Allah da yake ya jera shi akan bayan shi. Tausai ya baka dama nafila da ka yi shi inda ka ga dama. Baka ga nafila musulunci ya baka dama ko ka iya ka saya shi ka zamna ba, amma sallan farilla an ka iya ka saya an ka zamna baka da sallah. Amma nafila ko ka iya ka saya, kana iya yau da na yi raka'a fudu na zoron biyun gabarin zamna in yi, kana da sallah, shi dai an baka rabin ladan wanda yake ya saya ne. Amma sallar farilla matukan ka iya ka saya in ka zamna to babu sallah. Sanan na takwas mala ya ce samahatu hadhihi shari'a, Yana karantar da mu saukin wanga shari'a. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraji millata abikum. Allah bai sanya muku damuwa cikin wanga addini ba, kuntatawa cikin wanga addini. Wa targhibul ibad fil izdiyad min at-ta'at, sannan akwai kwadaitawa ga bayin Allah a cikin neman karin bautan Allah, na filfili kenan, bi tashili subuliha, saboda an sauƙaƙa maka hanyanta. Mala yake falillahi alhamdu wal minna, godiya ya tabbata ga Allah, wal minna hadda baiwa daga Allah ne. To muna gode wa Allah da yake yayi mu musulmai, bayan da yake yayi mu musulmai kuma bai yi mu kuma muna da zama kawai muna da sallah ba, muna kuma koyon addini. Mun gode wa Allah akan haka. Zakara Sanani, Imamu Sanani wanda yake ya buga Subul Salam, ya ce anna alfaza hadha alhadith majmu'atun min iddati riwayatin fil Bukhari wa Muslim, wa annahu laysa fi sahihaini riwayatin hakaza lafzuha. Malam ya ce Imamu Sanani ya ce lafazin wanga hadisi idan an ka tattara sun zo da riwaya daban-daban wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan taguwa, amma ba hadisi guda ne ya zo a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim ya ce ga yadda manzon Allah ke yi ba, shi a samu wani a cikin me yana cikin Bukhari, wani kuma na cikin me yana cikin Muslim. Da aka gama shi ya gane mafi yawancin sallar manzon Allah in dai nafila ne me yake yi, yana yin shi kan taguwa, amma ba hadisi guda ba ne. Sanan na goma mala ce la yustadallu bi hadha alhadith ala anna al-khafd fi sujud akthar min ar-ruku'. Mala ya ce wai wannan hadisi kuma da mun ka karanta bai nuna cewa ba kafa dalili da cewa anna al-khafd fi sujud akthar min ar-ruku', kamar yin sujjada a cikin sallah idan kana kan taguwa shine wanda yake yafi kasa fiye ga rukuyi. Ba a fahimtar shi a cikin hadisi, amma wani hadisi daban ya kawo shi ya bar aka gama shi ya gane yu miu. An aka ce yu miu asalin shi shine yana ishara hakan ga nuni ne ima, amma saboda hadisin da yake ya zo wani wuri shi bar muka fahimci yu miu na menene yana dukawa ne. Jama'a ana fahimta na ko? Wa innama zalika fi hadith Jabir haythu yaqul jitu wa huwa yusalli ala rahilatihi nahwa al-mashriq والسجود أخفض من الركوع. Kaga hadisin da ya zo yana bayani kenan ko? To shi da aka gama su sa'an nan an ka fasara. To shi akwai wani aya na iya ya zo in za ka ɗauki ainihin aya yanda yake ya zo za ka fasara shi, in ba ka samu wanda zai taimaka maka ba to ka yi kuskure. Ana fahimta ko? Eh, saboda kamar masalan ko Alkur'ani da Allah ce maliki yawmiddin, shine mai sarauta ranan sakamako. Yaushe ne ranan sakamako? Kowa na iya faɗi abin da yake ya ga dama. Ranan mutuwanka ranan sakamako, ranan da kashe kabari ranan sakamako, ranan tashin alkiyama ranan sakamako, ranan da Allah zai bar a yi yaki tsakanin musulmai da kafirai a kashe kafirai, ranan sakamakonsu kenan. Amma shi Alkur'ani na nuna cewa ba abin da yake nufi ba. Shi ya zo cikin suratul Infitar, wa ma adraka ma yawmuddin, summa ma adraka ma yawmuddin, aha, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Wanga ayan ga shi ya fassara wannan wanda ke cikin me suratul Fatiha. Shi ya bar mun ke kullum ana cewa maliki yawmiddin, mai mallakar ranar sakamako shine ranar tashin alkiyama. Dalilin shi shine wanga ba ga shi da aka gama biyu ba. Ana fahimta ko? Kawai mutum ya ce maka arni shi ya ce shi ya rida Alkur'ani ya ji fawailul lil musallin, shi ya saya kawai. Sannan azaba ya tabbata ga masallata. In dai kana sallah ka shiga wuta, kuma cin Qur'ani ne, ba shi ka bar sallah ba. Kana fama kana bauta Allah ya ce kuma ka shiga wuta, kuma Qur'ani ya faɗi. To shi an gama da allazina an salatihim sahun. Ana fahimta ko? Inda ma Ibn Ata da sauransu, Ata bin Dinar, suna cewa alhamdulillah alladhi qala alladhina hum an salatihim sahun wa lam yakun alladhina hum fi salatihim sahun. Mun gode wa Allah ma da ya ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne wa'anda yake suna rabkana gabarin sallansu, bai ce wa'anda yake suna rabkanuwa cikin sallansu ba. Inda ya ce wa'anda yake suna rabkanuwa cikin sallansu, ran da kai sallah zafa kai raka'a biyu, haka kai ma fawailul musallin kenan. Ana fahimta ko? Aiwa. So shi yanda kadin yake kenan. Sannan na 10 mala ya ce zaba jumhurul ulama ila jawaz tark al-istiqbal fi safar at-tawil wal qasir illa malikan faqad khassahu bis-safar alladhi tuksar fihi as-salah wa lam yuwafiqu ahadun ala dhalik. Malam ya ce mafi yawancin malum sun ji akan cewa yani rashin duban alkibla a cikin tafiya mai tsawo wannan ya halatta, ko tafiya guntun tafiya, bi mana kuna cikin halin tafiya ko wani wuri ba ku san alkibla ba, to ya halatta ku duba ko ina ku yi me ku yi sallah. Ana fahimta ko? Sawa'un tafiya mai tsawo ne ko tafiya ba mai tsawo ba ne. Imam Malik ya ce a shi dai tafiya mai tsawo, mana tafiyan da yake ya kai a yi kasaru. Lokacin ya wurin in kun kai in ba ku gane alkibla ba, kuna iya ku yi sallah kowane wuri. Amma in tafiya in bai kai mil 48 ba a wurin mazhabin Malikiya, lokacin nan bai yiwuwa a ce ku gane alkibla ba, a ce ku yi sallah inda ku dama. Amma mafi yawancin maluma ba su dace da shi akan haka nan ba. Wanga lokacin nuna mana cewa sallah yana da matukan muhimmanci. Azumi in kana cikin tafiya an ce ma ka ajiye azumin ne ma, ko ba ka nan ba ne? Eh. To amma sallah kowane hali kake yi, kake ciki, shi ka yi shi. Baka da lafiya ma shi ka yi shi. Hali ɗaya mutum bai zai sallah ba, lokacin da mutum bai da lafiya ba shi ne cikin hankalin shi, ka ce yayi sallah ne? Ana fahimta ko? Eh. Sannan kuma akwai wani kuskuren da mutanen zango ke yi, wai in mata girma ta sufa aka ce yani wani lokaci a ce ta yi sallah, shi ta ce ma ba ta yi. Wannan tambaya ya taba zuwa wurina, yi sallah ban yi, yana ce wanga girma ne ai, ko ba girma ba ne? Eh, girma ne. So shi irin wanga girma mu kar Allah ya jarabce mu da shi. Eh, girman da ya kai mutum ya kafta ma cikin kaman kafta cikin hankalinka, ya sallah mata ce ba ta yi, nace ko bar ta kawai. Ana nan kuma ta yi sallah, wata ta tashi cikin dare kuma ta ce za ta yi me? Za ta yi sallah. Nace ko bar ta, za ta yi sallan shi ta yi. In dai lokacin ya kai an ce ta yi sallah, in ta yi alhamdulillah, in ba ta yi ba kuma alhamdulillah, don da ba haka take yi ba ai. Eh, wa man nu'ammiruhu nuna kiso, kowa da inda yake sabon nashi, kowa da inda yake sabon nashi girma. Idan sai Imamu Mujahid da sauransu sun ce malami ko wanda ke yawan ta karanta Alkur'ani, ko wanda yake ko da ma ba yana yawan ta karanta Alkur'ani ya sauke ba ne, ko da ma wani abu ya sani cikin Alkur'ani yana yawan ta karanta Alkur'ani dai gwargwadon abin da Allah ya sauke mai, ya yi wuya ya girma ya fita cikin hankalin shi, ya yi wuya da hankalin shi garau. Eh, wani lokaci ma shi kana kai shi kun yi fira, kana ganin a cikin wani hali, ka tambaye shi wa ke ga, ya ce wane ke ga, ka wuce shi ya mutu kuma lokacin nan no ka sanya cikin hankalin shi ko? Eh, malumma haka mafi yawanci, in dai ba jarabta ya zo ba. الحديث 66، حديث 66، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن، وقد أمر أن يستقبل الكعبة فاستقبلوها، وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. Wanga hadisi shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun ka rawaito, wanda ke nuna cewa ana yi wa Allah biyayya ne, sannan ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma biyayya ne. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce: bainama nasu bi Quba fi salati subhi, ai wata rana, haka za ka fasara shi, ba za ka ce tsakanin mutane, sai ka ce wata rana Mutane na sallan asuba, sallan asuba. Idh ja'ahum atin, sai wani ya zo musu a cikin sahaban Annabi Muhammad. Faqala, sai ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kad unzila alaihi lailata Qur'an. Suna cikin sallan asuba fa, shi suna ji ana ce musu lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an saukar mai da aya cikin dare. Wa kad umira an yastaqbila al-Ka'ba, an ce inda yake duban nan Baitul Maqdis ya rabu da wurin, ya juyo ya fuskanci Kaaba. Fastaqbiluha, saboda shi kuma ku fuskanci Kaaba. Ta mun sun yi raka'a ɗaya, sauran raka'a nawa? Sauran raka'a ɗaya. Wa kanat wujuhum ila Sham, lokacin huskansu yana fuskantar Sham. Fastadaru ila al-Ka'ba, shi sun ka juyo sun ka dubi Ka'aba. Raka'a ɗaya yana dama, raka'a ɗaya yana me? Yana hagu. Amma sallah ɗaya, amma sallan ya me? Yayi. Shine masjid zu'e kiblatain, masallacin da ke da alkibla guda biyu. Har yanzu yana Kuba, an bar shi tarihi ne, kowa in yazo ya gani shi ga alkiblan farko an yi shi dan ƙarami, yanzu alkibla na gaskiya na Kaba an yi shi yana da girma. Ana fahimta ko? Eh, wai wani mutumin Najeriya da an ka shiga masallaci daga Kuba, masjid Kiblatain, gaba shi ya fara duban nan ganga, shi zai kai mai kiga wai shi ma zai don ya samu ladan sabai. Ai yanzu da kada kai baka lada sam abadan. Abinda za ka yi shi ka wuskanci inda manzon Allah ya ce a wuskanci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin arna suna zagin shi, suna cewa kana zagin addinin su, kana zagin addinin mu, baka kaunan addinin mu, amma inda muke duba muke bautan Allah, wurin kake duba. Allah ya ce kad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Daga rana an ka wuskanci Kaaba ana sallah. So shi gashi nan malam ya ce ahkamul hadis, al-qiblatu awwal hijra kanat ila Bait al-Maqdis ko summa surifat ila al-Kaaba. Farko dai malam ya ce al-qibla farko ana duban Baitul Maqdis ne, ganin daman Allah kuma ya juyar da musulmai kuma ya ce su duba Kaaba. Abinda Allah ya ga dama shi yake. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Idan mun ka share wani aya, shi mu kawo wanda yake irin shi ko wanda yake yafi shi. So shi akwai nasir wal Mansur a cikin Alkur'ani. A share ayan ga, a tabbatar da wanga aiki ne na Allah. Sannan na biyu mala ya ce anna qiblatal muslimin istaqarrat ala al-khabati al-musharrafa. Yace kiblan musulmai yanzu ya tabbata ne akan Kaba mai daraja. Duk inda za ka yi sallah in ba Kaba ka duba ba, baka da sallah. Falwajib istiqbalu ainiha, falwajibu istiqbalu ainiha. Alwajibu mubtada, istiqbalu khabar mubtada marfu aidan sa wa huwa mudaf, wa aini mudaf ilayhi, wa aini mudaf wal ha aidan mudaf ilayhi. To shi ka ce falwajibu istiqbalu ainiha, wajibi ne a wuskanci ainihin Kaba inda mushahadatiha, lokacin da yake kana ganin Kaba, da ka duba Kaba ne kai sallah. So shi kowa in ya je ya ga yadda ake yi haka, da wanda ke nan ga suna duban nan, wanda ke nan ga suna duban nan, wanda ke nan ga ana kowa na duban ina ne, kowa na duban ainul Kaba, ainihin Kaba ake duba ga waɗanda yake suna ganin Kaba. Amma mana yake wastiqbalu jihatiha inda al-bu'di anha, amma waɗanda yake sun nisanci Kaba suna fuskantan inda Kaban yake ne, amma ba Kaban suke duba ba. So shi munan ga muna fuskantan inda Kaba yake ne, amma muna duban Kaba ba ne. To shi wancan bakwai na ce Cikin masallaci ɗaya shi ga wani ya lankwashe, wani ya lankwashe, wannan duka shiririta ne. Saboda ba muna duban kaban ba ne, muna duban inda kaban yake kenan. Ana fahimta ko? Waga kuskure ko ba ko ina muka samu fawo, wurin Larabawa muka samu fawo. Na fahimta ko? Shi ka ce in kana duban masallatayyar Larabawa, in ba maluman da yake sun abin da suke ciki ba, shi ga yani alqiblat ila jihatil yamin qalilan, sai ga an rubuta. Ana fahimta ko? Ayyuwa. To sai da karatu ya kai karatu, ana musu bayani, ka san koya an kai abin da an ka samu wurin iyaye da kakanni, har yanzu ba a bari, sai dai abin da Allah ya yi. Kuya inda malumma ma ke da yawa, wurin da akwai me? Akwai jahilai. In kana Misra, in ka ga Hussein, inda Hussein, inda aka binne kan Hussein ne, ba jikin Hussein ba, inda aka ce an binne kan Hussein. To mu ce dai don yana cikin Kahira ne, ya mu ce kamar dai mu ce dai yana Accra. To mutum na iya fito Kumasi, wannan ya fito Tamal, wannan ya fito kaza, wani ya fito kaza, dukkan su jahilai ne. Sun zo, me suka zo yi? Ba sun zo ziyaran shi ba ne, sun zo su kawo problem su gwada mai shi ya biya musu. To malumma sun yi, sun yi, amma hawa yau kauyensu akwai wannan shirita. So shi mafi yawanci abin da ake gani kauye ake fitowa na mai suke mutane ke fitowa, amma ba ainihin mutanen mazaunin gari ba ne. Kuna fahimta jama'a? To so shi haka rayuwa yake, inda akwai ilimi da yawa to akwai kuma jahilai kuma da yawa. So shi Sharawi ke cewa wai an ce ya sunan shi Banu Isra'il, saboda hadisai ya tabbata annabawansu sun fi yawa. Annabawan Banu Isra'ila suna da yawa sosai, amma Makka annabi biyu an ka same su sanannu, Annabi Ismail sannan da mai gidanmu Annabi Muhammad. Kuma tsakanin Annabi Ismail da manzo Allah ya fi 2000 years. So shi lokacin da Allah ya aiko manzo Allah na ba su da addini, litunzira qauman ma unzira aba'uhum. So shi iyayen annabi ma suna cikin lokacin da babu addini suka rayu sun ka mutu. Shi Sharawi ya ce wato tambaya akan wanga fawo, idan an ka ce doctor sun muku yawa, alheri ne ko sharri ne? Aka ce alheri ne, ce a ciwo ya muku yawa ne. Saboda shi Banu Isra'ila saboda yawan yawan tabarnansu annabawa suka musu me? Suka musu yawa. She mu Allah ya ba mu annabi guda, mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a mutunta mu. Baka ji jiya karatun da muke yi, walau shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nazira. Ina jin jiya karatun mu kenan ko na Suratul Furqan ko? In ba mun ce da ayan ba. Allah ya ce inda mun so da kowane kauye mun ba su annabi, amma saboda albarkacinka mu mutunta ka ba mu aiko wani annabi kowane kauye ba, kai kawai muka aiko saboda girmama ka. Allah samu dace. Sa'annan malam nan ga ya ce anna afdalul buqa huwa baitullah. Bigiren da yake yafi komi, yafi ko'ina shine ɗakin Allah. Gidan Allah yafi komai. Gidan Allah ma iri-iri ne. Akwai na Kaba, akwai na Madina, sannan akwai Masjid Aqsa. Banda masallaci guda uku ga kowane masallaci matsayinsu ɗaya wurin zamun lada. Amma mutum Allah ya kai shi Makka, Kaba, kana sallah da ko ma hajjin kama ba Allah bai karɓi ba ga kaddarawa, ko ma umran kama ga kaddarawa Allah bai karɓi ba, in dai kana sallah cikin wannan masallaci, in dai Allah na karɓa wannan sallar nan, don kwanukan da za ka yi nan ka qualify ka shiga aljanna ai, saboda ladan da za a baka. Mutum ka yi sallah ɗaya a cikin masallacin Kaba, kamar ka yi sallah 1000 times ne cikin wanga masallaci, so 1000. An gama kuwa? Eh, banda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba masallacin Madina fawo, a'a, manzon Allah ya ce man istata'a minkum an yamuta fil Madina falyamut fil Madina. Duk wanda zai iya ya mutu Madina ma ya mutu Madina, saboda duk wanda yake ya mutu a cikin Madina, ranar tashin alkiyama in ya tashi ya tambaye ni, ya nemi inda nake, mun shiga aljanna tare. Ba masallaci ba, Madina kawai.
Ban ce ka tara kuɗi ka koma wurin ka je ka mutu ba. Ba zai ba ne. In dai mutuwa ya zo wurin to shi kenan. Amma ka je ka dawo. Ni dai na son ka dawo ya fi. Allah ka samu dace. So shi anna afdal buqa baitullah, inda yafi komai duk ko ina duka bigiren da yake yafi buqa nan jami'i ne, mufradin shi buqa. Buqa. So shi buqa ko biqa shine jami'i. To fiyayyen bigire shine ɗakin Allah. To shi yanzu inda muke ga kaddarawa da ce mutum na cikin masallaci yanzu hakan ga shi mutuwa ya zo mai, yana cikin alamun cewa Allah na iya yafe mai. Kamar mutum bakin shi akwai azumi, ya yi azumi, shi mutuwa ya zo mai, yana cikin wa'anda yake Allah na iya yafe musu. Li'anna al-qibla ukirrat alai, malam ya ce wai saboda al-qibla an tabbatar da shi ne a wurin Kaaba, so shi ba inda yake ya kai ɗakin Allah. Wala yuqarru hadha an-nabiy al-azim, ba za a tabbatar da wanga annabi mai girma ba, wa hadhihi al-umma, sannan ba za a tabbatar da wanga al'umma ba al-mukhtara, wa'anda yake an zaɓe su, annabin da yake an zaɓe shi, al'umman da yake an zaɓe su, bai yiwuwa a tabbatar da su illa ala afdal ashiya, shi dai akan abin da yake yafi komai. So shi tun da an kare an tabbatar da cewa Kaba shine alkiblan mu, to Kaba yafi ko ina. Tun da an tabbatar da cewa masallaci shine inda yake ya kamata mu da bautan Allah, to masallaci yafi ko ina kuma. Sa'annan na huɗu, jawazun nasr fi shari'a khilafan lil yahud wa man shaya'ahum min munkirin nasakh. Malam ya ce yana nuna cewa ya halatta a shafe wani abu a cikin shari'a, a shafe wani a kawo wani. Don da ana fuskantar Baitul Maqdis ne, an ka shafe, an ka ce me, ana fahimta ko? Sa'annan kafin ma su fadda manzo Allah batun banza ma, shaida Allah ya bashi labari, sai ya kulu sufa'a minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, qul lillahi al-mashriqu wal maghribu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah da kanshi ya ce ya kai Annabi Muhammad, wawaye sun ce maka me yasa ka bar duban nan kana duban nan, ga wawaye ka ce musu da gabas da yamma duka na Allah ne, yanda ga dama yake yi. Magana bai kare ba. So shi sabanin Yahudawa suke ganin kamar bai yiwuwa a shafe wani addini. To shi Yahudawa suna ganin addinin da yake yafi na kowa shine addinin Annabi Musa tashin alkiyama, don bai yiwuwa a share wannan addini. Amma sun yadda akwai Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim shi bai zo da addini ba ne? Ina addinin Annabi Ibrahim? Wannan dai kun yadda, saboda Annabi Musa shine babban annabin Banu Isra'il, shine babban annabin Bani Isra'ila gaba ɗaya. Duk wani annabi da yake ya zo cikin Banu Isra'ila yana bayan Annabi Musa. Gwagwarmayan da yake yayi kuma ya fi na kowane annabi, tarihin shi ma ya fi na kowane annabi yawa cikin Alkur'ani. Shine Annabi Musa, shi da Fir'auna an yi ta. Inni la azunnuka ya Musa, ya Musa masura, inni la azunnuka ya Fir'aunu masbura. Ko ba ka ba ne? Fir'auna ya ce kai ina ganin kai mahaukaci ne. Ya ce kai ma ina ganin kai ma ka halaka. Ai gara mahaukaci da wanda ya halaka ko? Haka shi da Annabi Musa su ringa yi. In so shi aka zo majalisin shi aka doki magana sha shafi da Fir'auna, aka je kuma majalisin Fir'auna kuma sha doka magana sha mai sha faɗi mai. Haka an ka ringa yi har an ka zo an ka kare duniyan ga lafiya. So shi su Yahudawa suna ganin ba share komai a cikin addini da wa'anda yake sun bi ra'ayinsu a cikin wa'ansu musulmai. Sannan na biyar mala ya ce anna man istaqbala jihatan fi salat summa tabayyana lahu al-khata asna as-salat istadara wa lam yaqtaha wa ma mada min salatihi sahih. Wanda yake ya fuskanci wani wuri ya fara sallah, ka zo baka san alkibla ba, baka samu wanda za ka tambayi ba, sai fahimtanka ya baka nan ga shine alkibla, shimalin ga shine alkibla, Summa tabayyana lahu al-khata wa asna as-salat, sannan kana cikin sallah she kuskure ya bayyana maka cewa inda yake fuskantar nan, ya bayyana maka cewa ai wurin nan kuskure ne. Malam ya ce istadara, she ya juya ya wuskanci alkibla, wala yaqtaha, ba zai yanke sallan ba. Ko da nan ka duba ka yi raka'a biyu ko ka yi raka'a uku baka kare ba, an ka ce maka inda ke duban nan ba alkibla kenan ba, she ka juya. Wa ma mada min salatihi sahih, abin da ka riga kai cikin sallan kan nan kuma Allah ya karɓi, baka sakewa. Sannan na shida mala ya ce annal hukm la yalzamul mukallaf illa ba da bulughihi. Hukunci kuma bai lazimtan baligi shi dai bayan hukuncin ya kai zuwa gare shi, ba bayan balagan shi ba, ba da bulughihi, bayan al'amarin ya kai zuwa gare shi. Da ce mutanen ku ba labari bai kai musu ba, sai sun kai sallah, da sallan su yana nan. Gobe ma sun kai sallah, sallan su yana nan. Tun da dai wani hukunci bai zo musu cewa an sake wuri ba. Haka nan kai kuma she kana cikin daji ne, ka kai bakwai guda kana wurin, kana dai fama dai kana sallah, ashe inda ke duba nan duka kuskure ne. Bayan bakwai ɗaya ko bakwai biyu shi aka ce amma nan da kai duba kenan, ai nan ganga ba wurin ake duba ba, ga inda ake duba. Sallan da kai bakwai biyu nan duka makbula inda Allah, fa inna ma tuwallu fa thamma wajhullah. Amma inda gangan kai baka da sallah. To shi yanzu zaka ga mutum ya tashi kawai shi duba nan bai da sallah, ko ina zaka duba baka da sallah, tunda ya kasan akwai alkibla. Malam ya ce fa innal kibla huwilat, alkibla dai kun ga an sake shi, an juyar da shi. Fa ba da tahwil wa qabla an yabluga ahlul Quba al khabar sallu ila bait al maqdis falam yu'idu salatahum. Malam ya ce kowa ya gani dai bayan da yake an ka sake alkibla, gabanin labari ya kai zuwa ga mutanen Kuba, sun yi raka'a ɗaya suna fuskantar Baitul Maqdis, ba su sake sallan sun ba. Da ya kamata mu ce tun da dai an sake alkibla kun yi raka'a ɗaya, shi ku ta sabon ikama kuma shi ku yi me? Shi ku sake sallah. Amma ba sake sallah ba, kuma labari ya kai wurin manzon Allah bai ce shi sun yi ba, bai ce sun sake sallah ba. Sannan na bakwai mala ya ce anna khabar al-wahid sika idza haffat bihi qara'in al-qabul yusaddaq wa yu'mal bihi wa in abtala ma huwa mutaqarrirun bi tariq al-ilm. Malam ya ce labarin mutum ɗaya amintacce, idan dalilai na karbuwa ya kewaye shi, maganan shi da ya faɗin nan, in akwai dalili da hankali ke kamawa za a gaskata a yi aiki da shi, ko da ma abin da yake an riga an sani da ilimi ya saba da wannan. Ai yanzu dai ilimi ya tabbatar da cewa Baitul Maqdis a farkon na wurin ake duba, kowa ya sani. She mutum ɗaya ya zo kuma da asuba, she ce musu ba wurin kuma ke duba ba, she sun ka juya. Mutum da ya ba su labari, tun da dai amintacce ne, ai me an gaskata shi, she ku tashi kan naku ilimin nan. Jama'an nan yana fahimta ko? To shi kuna cikin gari abin da kuke yi, she Allah ya ba ku malami ya zo yanzu kurakuran kunnan zai ringa gyarawa, tun da ya kun tabbatar da cewa malami ne, kuma kun tabbatar da cewa ya fi ku a cikin ilimi, a cikin addini, she ku sake mai ragama. Abin da yake alkhairi ne shi ya tabbatar da shi, abin da iyaye da kakanni ke yi wanda yake kuskure ne shi ce wanga kuskure ne a bari. Mutum da ya ne, amma shi a karɓi a aiki da shi. Malam yake daga nan gama ne yake cewa wa fihi anna al-amal walau kana walau kathiran fi salat idza kana limaslahatiha mashru. Muna gane cewa aiki ko da ma yana da yawa a cikin sallah, in dai ya zo ne saboda gyaran sallah, wannan ba komai ba ne. Magana ma an yi, ana fahimta ko? Da so shi ana fuskantar nan ganga, An ka juyo, yan sahun farko sun ka juya, yan sahu na biyu sun ka juya, yan sahu na uku sun ka juya, ba ga aiki da yawa ba ne, amma ya bata sallah ba. Ana fahimta ko? Haka nan kuma liman yana ba ku sallah, shi liman ya rikici, zai zamna ne, zai tashi ne, abin da ya rikice mai, aka ce subhanallah, shi zai kuma tashi. Aka ce subhanallah, shi kuma zai zamna. To in kuka gama abin ya rikice mai, ya ce liman zamna. Ana fahimta ko? Liman zamna, shi kenan, shi ka zamna, shi a cika sallah. In kabli ne, in badi ne, shi a yi sallah na nan daram, ba abin da yake ya taba sallah. Saboda maganar da aka yi nan an yi ne li maslahati salat. Jama'an na jana fahimta ko? Eh ha. Kamar mutum ne ya yi raka, an yi raka a huɗu, liman yana ba ku sallah ya raka huɗu, shi ya tashi raka'a na biyar, ana ce mai subhanallah, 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 aka bai zama, to babu laifi ce liman zamna, sallah ya cika, sai ya zamna kawai, ya zamna kawai, shi ya tayya, shi ya muku sallama, shi ya muku badi, sallan kuna nan. Amma in abin ya zama fauda kuma, zamna zamna, kaga ya zama kuma shiri ta cikin sallah. Ana fahimta ko? So shi manzo Allah ya ajiye ka'ida, ya ce liyaliyani minkum ulul hilmi wan nuha, wa'anda ya kamata su ringa sayawa bayana su ne masu hankali wanda sun kasan abin da suke ciki. Ana fahimta ko? Ba yara kanana wanda ba su kai su ba da sallah ba. La ta ta'akharu fa yu'akhirukum Allah. Shi manzo Allah ya kare ya ce, he, ya kuma ka ce sau sau, shin ga wannan sai baya nan ganga, kar ku ringa saura baya fa, alabashin Allah ya bar ku baya baya. Karatun da za mu yi sabon sati, ka gani batun sabu, ka gani kai da kanka ka ringa gyara wayansu ababa. To malam ya ce ƙarshe ya ce wa fi dalilun ala qabul khabar al hatif. Wanga akwai dalili akan cewa ana karɓan labarin wanda yake hatif, telefon ne ya kira ya ba ku labari, tunda ne amintacce ne, wannan babu komai. Ko kuwa Allah silki, wanda muke ce mai wireless kenan ko, kamar phone kenan ai ko, wanda yake bai da waya, mahmul kenan. Ana fahimta ko? Mutum ya kira ka ya ce maka kaza da kaza, in dai amintacce ne ya ce ai an ga wata, wannan babu laifi a yi aiki da shi matukan an amince da shi. Mala ce fi dukhuli shahr Ramadan, kun ji ko? In dai an ka amince da mutum, amintacce ne, ba shaida ka gane shi ba, kan telefon ne an ka yi magana, in dai an amince da shi ta babu laifi an yi aiki da shi. Aw khurujihi, a cikin shigan watan Ramadan ko kuwa karewan watan Ramadan, an ga wata, mutum da ya gani amintacce ne, tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Akwai tambayoyin da yake ana mai tun da ya mutum musulmi ne, amma kada ya zama ganin watan waru. Eh, aka ce waru ya ga wata, aka daga shi waru, shi ce ga sabo kuma ya bullo nan ga wannan hauka. Wa ghayr zalika min al akhbar al muta'allika bil ahkam al shar'iyya, da wa'yan sunsu na hukunce hukuncen da yake na rataye da shari'ar Annabi Muhammad. لأنه وإن كان نقل الخبر من فرد إلى فرد إلا أنه قد حف به من قرائن الصدق. Mala ya ce ko da ma mutum ɗaya ne yake kiran wani, wani kuma ya kira wani, tun da dalilai ya nuna cewa wani mai gaskiya ne, to an riga baka an yi ayi. Waye baka labarin an ga wata? Wani, alhamdulillah. Kai ma shi ka kira dan uwanka kace an ga wata, shi ma da an tambaye shi baka labari, ya ce a malam wani ya ce mai an ga wata, kaga magana ya mai kina, magana ya kare. Wanga shine babban nima, shi dai mu kawai ne muke cikin babban musiba. Wayan gaske an ga wata, wayan gaske watan nan ba gaskiya ba ne, gana ga mu ka muke cikin wanga tashin hankali. Kuna fahimta ko? Eh, saboda shi kiyama malumman mu Allah ya kama su. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna al-mursalin. In ba kuma ce ba, Wurin shekara ukun da yake ya wuce, mun yi wanga bayani lokacin da yake an ce wayan ga sun ce an ga wata, aka fara azumi, gari ya waye kuma wanga ya hau kan abin gangan shi ce ni yanzu ma ko na ci ko na sha ne, to shi watan nan ba gani ba, shi wayan su kuma suka ci abinci. To magana ya zama tashi hankali. Na ce a, na ce kai da yake kai azumi ka amince da wanda ya baka labari, azumin ka yayi. Kai kuma da yake an ce maka ba ga wata ba, ka amince da wanda ya baka labari, cin abincin ka yayi. Wanda ya bar ka ci abincin ka, an tashi alkiyama an tare shi a tambaye shi. Ana fahimta ko? Akwai wani sababa ba yin kuskure shi, jama'a ku fahimce ni, wallahi rashin karatu da yawa ne wo. Akwai wani kuskure ba a yin shi, wani kuskure me ba a yin shi. In ka yi shi, in kai alkali ne, kai ba alkali ba ne. Masalan ana buga misali, suna cewa kan ba wai da mai hukunci ya yi kuskure a wurin yafewa, yafi ya yi kuskure a wurin jan kunne. Bi ma'ana an ce idan mutum in ya sata 1000 Ghana cedi masara, ba 10 million kenan ba, 1000 Ghana cedi, ya an yanka hannun shi, sheje sata 100 Ghana cedi, she kai kuskure kana duwan kamar ai 100 an ka faɗi, she kamar an ka yanka hannun shi. Ka yi kuskure ko ba kai kuskure ba? Ka cuce shi ko baka cuce shi ba? To wanga kuskuren da ka yin ga mutanen sun yi saya kai ma alkali a yanka hannunka. Amma da an ka ce 1000 Ghana cedi, she kana duwa an ce 100,000 Ghana cedi ne, shi ma ka yi kuskure ko ba kai kuskure ba? Ka yi kuskure, saboda ya sata 20,000, shi baka bar an yanka hannun shi ba, kana duban kamar 100,000 ne. Wanga kuskuren ga ba a kama ka da shi, ba maka komai. So shi idan aka yi kuskure aka ce ma an ga wata, shi aka yi azumi, kai ba za ka yi kuskure ka zo ka ce a karya ba ne. Jama'a na fahimta ko? Ba ka yin wannan kuskure, balle ya zama wanda ya faɗi farkon an yadda da shi, kai kuma da ka faɗi kuma wasu kuma sun me sun yadda da kai, she ku kawo rikici a cikin matattaran musulmai. Ranar tashin alkiyama da an ce wakifuhum, to ku kenan, innahum ina suke? Ba yadda za a yi, maluman kuma su yan tare su, ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, ba dan tarika ba dan Tijaniya, kowa an tare shi. Ba ma maluman ma, ko mu ma da muke jin karatu ba an tare mu ai, balle maluma. Allah sa mu dace. Mana ya ce wa in kana naqlu al-khabar min fardin ila fardin, ko da labarin ya zo daga mutum ɗaya ne zuwa ga mutum ɗaya, wani ne ba wani labari, illa annahu qad hafa bihi min qara'in sidq, sai dai akwai dalilai na gaskiya ya kewaye wannan labarin da ya bayar nan. Ma yaj'alu an-nafs tatma'in, abin da ke bar rai ya samu nasuwa, wala tartab, ba ta shakka fi sidq al-khabar, a cikin gaskiyar labarin da an ka bashi, to babu laifi a yi aiki da shi. Wa tajruba al-mutakarrira ayyadat zalik. Mala ya ce jarrabawa wanda yake yana maimaita kan shi ya tabbatar da haka. Idan an ka samu mutum da ya ba da labari an kai aiki da shi, aka samu kuma mutum da ya kuma rana kuma ya ba da labari an kai aiki da shi amintacce, aka samu kuma so shi ya zama wannan kamar ya zama labari kenan. Yanzu ba shi kuma an samu mutane da yawa ba, in dai an samu mutum ɗaya amintacce ya ce ya ga wata, to alhamdulillah. Ana fahimta ko? Shi dai mazhabin Malikiya, in mutum da ya ce ya ga wata an fara azumi. Amma mutum da ya ce ya ga wata kuma na kare azumi, wannan bai yadda, shi dai sun kai mutane biyu, saboda dokan azumin da sauƙi fi game ajiye shi. Jama'a kuna fahimta na ko? Ashe mutum baka yin kuskure ka zo ka ce a karya ne farkon ganin wata, in aka riga an ka soma. Amma na ƙarshen nan sauran ɗaya a cikan nan, mafi yawancin mu ɗayan ma shi ya zama tashin hankali ko? Eh, dama an ce manzo Allah ma mafi yawancin azumin shi ma ai 29 yake yi. Ta kai manzo Allah ne, kwata da hankalin kar a tabbatar da gaskiya. Wanga shine abin da malama sun faɗi. Qala Tahawi fil hadith dalilun ala anna man lam ya'lam bi fardillahi ta'ala wa lam tablughuhu da'wa fal fardu ghayru lazim Allah. Malam ya ce Imamu Tahawi ya faɗi A cikin hadisin akwai dalilin wanda yake bai san wajibcin Allah ba, ko kuwa a'a kira bai shi ba, fal fardu ghayru lazimillah, abin da yake ya zama wajibin ba shi kan shi. Saboda in kun lura alkiblan nan hawa yau malam ke maganan shi, inda suke duba daban, inda kuma an ka ce manzon Allah kuma ya waiwaya ya duba kuma daban. Da ce za su kai kwana da kwanaki labari bai kai zuwa gare su ba, wurin za su ringa duba. So shi inda aka kuma ana duban nan bai zama wajibi a kansu ba, don ba su da ilimin shi, kuma ba wanda yake ya zo ya ba su labari. Ana fahimta ko? Haka nan malum suka ce da ce za samu duniya, a cikin duniya yanzu akan ga a ce akwai gari ga kaddarawa, akwai garin da yake ba su taba jin labarin zuwan Annabi Muhammad ba, in suka mutu duka aljanna Allah zai sa su. Amma ya yi wuya yanzu aka ce akwai garin da yake ba su taba jin labarin musulunci ba. Ana fahimta ko? Aiwa. Wal hujjatu ghairu qa'imatun alai, hujjan na Allah na kama ka ba shi akan mai shi, don labari bai kai zuwa gare shi ba. Wanga magana ke na malumma. Na ƙarshe dai, wa zadal usuliyun, malumman usulul fiqh wa'anda yake suna ajiye muna qawaid, la darara wala dirara, at-takhaliya qabla at-tahliya, akwai wasu ka'idodi na ilimin fiqh. Malumman nan su kuma sun ce alfahamu shartu taklif, alfahamu shartu taklif, fahimta shine sharatin cewa abin da an ka wajabta a kanka nan wajibi ne a kanka. Amma idan mutum bai da fahimta, wani abu ne kuma daban. Ana fahimta ko? Da ce wanda ya zo ya ba su labarin ne ya ce inda ake duban nan ku bar duba, shi ba su fahimce shi ba, lokacin ba su duban wurin. To shi inda za su duba na wurin za su duba. Sa'an nan waye baka labarin? A je a nemi wanda ya baka labarin, a zamna da shi, in aka fahimce shi sa'an nan a sake abu. Jama'a kuna fahimta na? To shi alfamu shartu alfamu shartu taklif. Ibn Taymiyya kuma fi mithli hadha qawlan, a cikin wanga magana akwai magana biyu a wurin shi cikin alfamu shartu taklif. Ahaduhuma muwafiqun lima dhukira, dayansu ya dace da abin da malum sun ka fari, ɗayan kuma bai dace da su ba. Shi an samu labari na mutane da yawa sa'an nan a tabbatar da shi. Wanga shine abin da za mu yi yau. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri.
Tambaya da yake wai mace ne namiji, wai mace da mijinta ya rasu ko ubanta ya rasu, za ta iya bin gawa a je makabarta?
Wai mace ne mijinta ya rasu ko kuwa babanta ya rasu, za ta iya ta je ta ga gawan, mana araki gawan. Maganan kan ga yawar na tuna shekara 2 da yake ya wuce amuna wani rasuwa, ni na yi magawan sallah. Yariyanta tana Accra, tun jiya dare ana fama ta zo sannan abin ne gawan. Wallahi ba ta zo ba shaida muka yi sallah, mun ma kusan la'asar ma sannan aka yi sallah, mun kaje da ita. Muna cikin kabari an sa gawan gaba da ina jin kuwa, ina jin kuwa, ina jin kuwa. Jahilci. Wayan suna gefe na cewa ku ba ta hanya ta gammanta kafin ashe an kawo ta har kabari. Da an ka kare kan kabarin, shi na ce musu to yanzu akan ga tumo wanda ta yin ga inda zanin ta ya fa'ida ya za ku yi. Wanga ba addini na Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi akwai dama ta je ziyaran kabari, amma lokacin da yake za a je abin ne kabari, mazhabin Imamu Abu Hanifa ya ce haramu ne ta fito, haramu ne sam. Sa'annan kuma jumhurin maluma sun ce karaha ne, karaha shadida, makruh ne, yana da ƙarfi. Amma bayan shi aka yi aka binne ta babu laifi Ita ma ta je ta ziyarci kabarin manta ko ta je ta ziyarci kabarin babanta. Wanga kuma shine al'adar musulmai. Kuna fahimta ko? Al'adar musulmai shine idan mutum in ya mutu, mata ba su bi. Wa man yushakikin rasula min ba'da ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda yake ya sawa da Allah, ya sawa da manzon Allah, bayan bayani ya zo mai, sannan ya bi hanyar wa'anda yake ba muminai ba. Hanyar muminai shine mu garinmu ko mu musulmai mafi yawanci idan mutum in ya mutu ana zuwa abin ne shine mata ba su nan ciki, daga baya shi yaji. Wanga shine shari'ar Annabi Muhammad. Na'am, na'am. Eh. Masha Allah, masha Allah. Baba na tambaya ce sallah a cikin lori da mun kai, ba mu yi magana kan batun sallah a cikin filin ba. Shi sallah a cikin filin ra'ayi guda biyu ne. Yanda ake sallah a cikin lori haka ake sallah a cikin filin. To wayansu malumma suna ganin cewa yani sharatin a yi sallah shine abin da ke kan nan yana da alaka da kasa, ya taba kasa. To shi mota yana me? Yana tafiya kan kasa. To amma tun da akwai darura, daruran da ya bar mutum zai sallan farilla a cikin mota, shi wannan darura zai bar mutum ya yi sallan farilla nawa a cikin me? A cikin filin. Wadaruratu tuqaddaru bi qadariha. Darura yanda ya zo haka yake faruwa, saboda in filin in shi ma in ya faɗi wani abu daban ne kuma ba maganin mutum sam. Allah rufa muna sai so shi in darura ya zo ana yi sallah a cikin filin.
Amma da muna kan wannan tambayar cikin file wani ya tashi kuna gana lokacin salatin ku na gana daban wanda kuka yi nan baka san wani kasa kuke ba. Bari ka kaddara lokacin sallah ka yi gyara ka.
Kaman yaya?
Kamar yanzu mutum ya tashi gana nan 5 o'clock. Kaga magrib bai kai ba. Sai kuma tafiyar jirgin nan da ya fita cikin gana. Haka ka san wani gari kuke daga cikin jirgin nan ka ɗauki lokacin garin kai sallah.
A kai yanzu hukuncinka daban ne. Kai yanzu kai hukuncinka daban ne sam. So shi kai sallan da baka yi wa shi za ka yi. Jama'a nan yana fahimta ko? Eh, sallan da baka yi wa shi za ka yi in dai kana cikin plane. Don ni mafi yawanci awa ba sallah ni ko kasarun ga ni na je ko wani gani ƙasar muna min wuya. Ni na fi son cika sallah na hankali na fi me ya fi kwantawa, tare da cewa ƙasar sunna ne. Ana fahimta ko? So shi ni ina ganin sallah cikin lori bai tashi ba, ko cikin plane ma ina ganin shi an sauka. Ana fahimta ko? In kai sallah a cikin plane in ka sauka ni ina ganin kai sake yin sallah hankali na ya fi kwantawa. Tare da cewa in baka sake sallah ba, ba wani dalilin da zai ce dole shi in ka sake sallah. Jama'a ana fahimta ko? To shi in ka hau plane ka je sama yanzu da kai shi Allah, to shi kai sallah. Kowane sallah shi kai sallan ka san kan baka yi lisha ba ne, shi kai cikin plane kawai. Allah ya sa dai ka sauka lafiya kuma. Na'am. Aha.
Misali, ahkam hadithin wai jawazin nasakh fi shari'a khilafan lil yahud shi wa man shaya'ahu.
Wa man shayi wa man wafaqahu, da wanda yake sun dace da su. Kun fahimce ni ko? Eh. Na kwanta mina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sallah kan raƙumin nan.
Eh.
Ni ko na ga malam ya bayani ko wanda raƙumi yake ba sallah.
Wanda me?
Wajen da akwai raƙumi
Eh. Kan rakumi daban, inda rakumi yake kuma daban.
sai ya wajen kuma.
Yani ma'atin al-ibl ba a sallah. Inda ake daure rakuma ba a sallah, akwai kazanta wurin. Bisa kan rakumi daban. Kana fahimta ko? Eh, yanzu akan ga in kazanta ya fito jikinka ai baka sallah da shi, amma cikin cikinka yanzu akan ga akwai wani abu ko ba wani abu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.